Salo da ke gwada cewa da sauran rina a kaba, da alama an kashe maciji ba a sare kansa ba a game da takaddamar gyaran dokar zaɓe ga majalisar dokoki ta ƙasa. Biyo bayan yadda aka so baiwa hammata iska da ficewar wakilai daga zauren majalisar saboda maci na masu zanga-zanga waɗanda aka ɗirka wa tiya gas mai guba, in ji Sowore.
APC! APC!
We were gassed with a poisonous gas. It's not a tear gas.
A yayin da tsohon mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin siyasa Hakim Baba Ahmad ke cewa muddin aka sake zaɓar Tinubu a karo na biyu, sai ya zama mafi munin shugaba a tarihi. Yanzu haka shugaba Tinubun tuni ya saka hannu akan sabuwar dokar zaɓe da majalisa ta yi gyara.
Ba ma wai sai an yi maganan ko da za a sake zaɓensa ba. Ahmad Bola Tinubu, tun da ake tarihin Najeriya ba taɓa samun shugaba lalatacce kamar sa ba.
Biyo bayan ziyarar sabunta katin jam'iyyar APC da tsohon gwamnan jihar Jigawa Badaru Abubakar ya yi, da alama an naɗa zare tsakanin masu cewa Jigawa ba sulhu da kuma masu ganin ruwa ya ƙare wa ɗan kada.
Tasowa da suka kafa wani wannan wai Badarawa menene, suka yi can suka yi can wurr, da ya sun ya tafi sun ƙara ganin sa. Siyasar mu ce ta Jigawa haka, in dai an yo gayya za a ba wa mutum kuɗin cefa ne, zai je ya hau mota a tafi taro da shi.
Wa'annan mutanen Badarawa ne, mutanen Badar ne. Ai sun zo suna cewa wai mutanen nan ba mutane bane, aljanu. Duk wani wanda yake tafiyar moɗaɗɗiyar hula, wanda yake harkar ɗan moɗi, in dai a gidan moɗaɗɗiyar hula kake, to ka gama yawo.
Muna tafe da wasu batutuwan da ke ɗaukar hankali a da'irar mulki da siyasar Kano.
Idan har 'yan APC suna ɓaɓacin cewa tun Abba ina NNPP ɗinsa, ina gwamnansa, suna yi mana ayyuka na alheri. Shi kuma Abba ya zo ya ce a'a, zan koma ne saboda babu irin waɗannan ayyuka na alheri sai na koma. Dole ɗaya daga cikinsu ba gaskiya yake faɗa.
Duk wasu ƙananun kunji-kunji da wasu suke ta ƙoƙarin dole sai an samar da shi a cikin jam'iyyar APC, Allah kai maganinsa.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Isaac dan uwa Rano ke muku barka da shan ruwa tare da yi muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Shugaban rukunin kamfanonin Dangote Alhaji Aliko Dangote ya ce yana da tabbacin a wannan sabuwar shekara ta 2026 za a canjar da dalar Amurka a kan naira 1,100 matuƙar dai gwamnati ta daƙile hanyoyin ci gaba da shigo da kayayyaki cikin wannan ƙasa kamar yadda take yi a halin yanzu. Aliko Dangote ya yi wannan lafazi ne a lokacin taron ƙaddamar da manufofin tattalin arzikin masana'antu na Najeriya da aka yi a Abuja. Dangote ya ce daga matakan da gwamnati ke ɗauka a fannin tattalin arziki, mutanen ƙasa ma sun fara ganin canji a zahiri.
We have what it takes to create massive consumption, massive industry, and to create what you call disposable income.
Aliko Dangote ya ce muna da dukkanin abin da ake buƙata domin kirkirar hanyoyin haɓaka abubuwan da mutanenmu na gida ke buƙata, mu haɓaka masana'antu kuma mu haɓaka tsarin samun kuɗaɗen shiga ga jama'a. A yau idan ka kalli yanayin da ake ciki, mai girma shugaba, na tabbatar daga irin matakan da kuke ɗauka a fannin tattalin arziki, mutane sun fara gani a ƙasa. Masu kamfanoni muna yin farin ciki domin a yau dalar Amurka ana canja ta ne akan naira 1,340. Ya mai girma mataimakin shugaban ƙasa, ina mai baka tabbacin cewa daga abin da na sani, idan aka sake rufe damammakin shigo da kayayyaki cikin wannan ƙasa tamu, naira za ta iya samun ƙarin daraja a cikin wannan shekara, a canja ta akan naira 1,100 idan har mun yi dace. Amma dai abin da kawai zai tabbatar da hakan shine matakin gwamnati na ƙara wa naira ƙarfi idan taso ko akasin haka. Idan har naira ta ƙara ƙarfi, tsadar kayayyaki za su sauka, domin a tsarin da muke kai a yanzu na shigo da kayayyaki ne daga ƙasashen ƙetare, wanda bai dace mu zama hakan ba. Abin da ya fi muhimmanci gare mu shine mu ƙarfafa sarrafa dukkanin kayayyakin da muke buƙata a cikin gida.
What you should be is to manufacture all the things that
Alhaji Aliko Dangote kenan, shugaban rukunin kamfanonin Dangote a Najeriya.
Shin a mahangar tattalin arziki mai waɗannan kalamai na Dangote ke nufi ne? Dr. Abdulsalam Muhammad Kani ya yi wa shirin Baje Haja ƙarin haske.
Wannan magana ta Alhaji Aliko Dangote, daidai wa daida yadda ya faɗe ta haka take dama a mahanga ta ilimi, a mahanga ta tattalin arzikin ƙasa. Domin Malam Ishaq, abin da yake sawa tattalin arzikin ƙasa ya ginu shine wannan ƙasar ta himmatu wajen exporting, fitar da kayayyaki iri daban-daban, kuma wannan ƙasar ta himmatu wajen daƙile shigo da dukkanin wani abu da ta san za ta iya samar da shi a cikin ƙasarta. Wannan ita ce maganar da Alhaji Aliko Dangote yake yi. Matuƙan Najeriya muka tashi tsaye muka rage yawaitar shigo da kayayyaki sasaka cikin ƙasarmu, tabbas darajar naira zai ɗaga. Domin idan ka kalla, ai ɗaya daga cikin dalilin da ya sa naira take rasa darajarta saboda ana yawaitar buƙatar dala ko a canza naira zuwa dala don a tafi ƙetare a shigo da kayayyaki cikin ƙasarmu Najeriya. Yanzu in ka kalli matatan man nan ta Alhaji Aliko Dangote, ai kaga ta taimaka matuƙar gaske wajen daƙile yawaitar fita waje siyo mai, wanda wannan yawaitar fitar da aka samu raguwarsa, za ka ga buƙatar da ake wa dala zai ragu matuƙar gaske. Saboda haka nima ina da yaƙini matuƙar waɗannan sauye-sauye na dokoki da tanaje-tanaje, abin da ake cewa policies ko tsare-tsare, matuƙar aka ci gaba da aiwatar da su kamar yadda aka tsara, kuma aka yaƙi rashawa da cin hanci, kuma kuɗaɗen da ake samu sakamakon janye tallafin man fetur aka yi tasrifi da su ta hanyar da ya kamata, ta yadda wutar lantarki za ta tsaya, hanyoyi za a inganta su, za a bunƙasa tsaro, ilimi, lafiya da makamantansu, da dukkanin wani abu da zai janyo hankalin masu zuba hannun jari, ni ina da yaƙinin nan gaba ma sai an riƙa samun dalar nan a ƙasa da naira 1,000. Mu kuma 'yan Najeriya mu koyi ɗabi'ar yin amfani da abin da yake na cikin ƙasanmu ne, ita kuma gwamnati ta bujiro da hanyoyi da matakai da za su ƙarfafi gwiwar kamfaninnuwa da masana'antu na cikin gida su samu ƙwarin gwiwar ci gaba da samar da kayayyaki.
Dakta Abdulsalam Muhammad Kani kenan, shugaban cibiyar da ke kiraye-kiraye kan ɗa'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma, FIDAC. Wannan motsi na gwamnatin dai na zuwa ne a gabar da mutanen ƙasa ke yi mata bore a game da wasu manufofi ko gyare-gyare da take yi akan dokokin da suka shafi mulkin jama'a. Garkanin masu biye da kafafen yada labarai sun kwana da sanin cewa a jiya Talata ma dubunnan masu zanga-zanga sun yi wa majalisar dokoki ta ƙasa tsinke, suna ci gaba da nuna damuwarsu kan yadda aka yi karfa-karfa wajen amincewa da dokar zaɓe cike da abubuwan da suke ganin tamkar lulluɓo kura ne da fatar akuya.
APC! APC!
Waɗannan masu zanga-zanga dai sai da suka tilasta wa wasu mambobin majalisar su ma suka fice daga zauren bayan hayaniya ta so kaurewa, wanda a dalilin hakan ne hallau su ma jami'an tsaro daga wajen harabar majalisar suka fara harba tiya gas, wato barkonan tsohuwa ko kuma hayaki mai sa hawaye, akan waɗannan masu zanga-zanga, lamarin da a wata majiyar sai da ya janyo faɗuwa da suman wasu daga cikinsu. Ko da dai a cewar fitaccen dan gwagwarmayar nan Omoyele Sowore, ba fa tiya gas da aka sani jami'an tsaron suka harba musu ba, tiya gas ne mai ɗauke da guba, wanda hakan ke gwada cewa mulki ake ɗabbakawa na kama karya.
We were gassed with a poisonous gas. It's not a tear gas.
Omoyele Sowore ya ce ba da tiya gas da aka sani 'yan sanda ke amfani ba, sun harbo mana tiya gas ne mai haɗe da guba, kuma daman 'yan Rufa'i ya taɓa faɗi cewa an yi kwangilar shigo da guba ta ofishin mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu, watakil wannan guba ce suka fara amfani da ita a kanmu.
Maybe this is the first place they want to come and use it.
Mr.
Omoyele Sowore kenan, guda cikin 'yan gwagwarmaya a Najeriya. Sai dai kuma cikin rahotanni da ke bayyana da ɗumi-ɗumi, tuni ma shugaba Bola Ahmed Tinubu ya saka hannu akan wannan dokar zaɓe da aka yi gyara bayan amincewar tagwayen majalisun dokokin guda biyu, wanda hakan ke gwada salon maganar ɗan Hausa cewa kanku ake ji wai mahaukaci ya faɗa rijiya, ni kam wanka na nake yi. Tayu dalilin kenan da ya sanya Dr. Hakim Baba Ahmad ke cewa muddin aka sake zaɓar shugaba Tinubu a karo na biyu, sai ya zama shugaba mafi lalacewa a tarihin siyasar Najeriya. Hakim Baba Ahmad, wanda tsohon mai bawa shugaban ƙasa shawara ne kan harkokin siyasa, ya bayyana hakan ne ta cikin shirin da tashar talabijin ta Channels ta gudanar, yana mai cewa tun da ya sauka daga matsayinsa na mai bawa shugaban ƙasa shawara har zuwa yanzu bai ga wani ci gaba da Tinubu ya kawo na a zo a gani ba, domin matsalar tsaro ta ta'azzara a faɗin ƙasa. Sannan abin da nake gani a gidaje da titunan jama'a shine mutane a fusace suke, kuma talauci ya yi musu katutu, wanda tasirin hakan abin damuwa ne musamman a yankin Arewa. Hakim Baba Ahmad ya kuma zargi shugaba Tinubu da mayar da hankali akan lissafin siyasarsa da yadda zai sake komawa mulki a zango na biyu, shi ya sa ma yake janyo duk wani kusa na siyasar ƙasa ya zo jikinsa, cike da tsammanin su ne za su kawo masa ƙuri'un talakawa, wanda wannan ragon azanci ne kuma ya saba da Tinubun da muka saba jin labarinsa a baya. Baba Ahmad dai bai gushe ba sai da ya tabbatar da cewa idan aka kuskura aka sake zaɓar Tinubu a zangon mulki na biyu, sai ya zama shugaba mafi muni da lalacewa a tarihin siyasar wannan ƙasa. Shin ko sauran akilai da dattijan siyasar Arewa su ma suna da irin wannan ra'ayi? A tattaunawar shirin Baje Haja da Alhaji Ibrahim Haruna Soba, shugaban Quantum Initiative da ke haska fitila ga al'ummar ƙasa kan zaɓin shugaba na gari, ya ce ai a yanzu talaka dabara ta rage ga mai shiga rijiya.
Ba ma wai sai an yi maganan wato ko da za a sake zaɓensa ba. Ahmad Bola Tinubu tun da ake tarihin Najeriya ba taɓa samun shugaba lalatacce kamar sa ba. Wannan al'amari ne tabbatacce, musamman a jihohin Arewa, wanda kashi 99% na al'ummarmu ko ƙasa da haka kaɗan ba su dogara da komai ba sai noma da kiwo. To wannan shugaban ya yi raga-raga da shi. Maganan zaman lafiya kuwa ba a magana. A cikin shekara ɗaya tak an samu rashin rayukan da ya ɗara 600,000 a dalilin mulkinsa. Banda kuɗaɗe da aka karɓa a hannun talakawa bayan wannan tsananin tsananin talaucin da suke ciki. Dan ƙaddarorinsu sun tarkata, sun saida, sun kwashe kuɗin, sun kai ma 'yan ta'adda. Wannan wani irin al'amari ne? A cikin wannan yanayi, bayan sauran ƙasashe na yammacin Afirka suna yunkurin raba kansu da Turawan mulkin mallaka, wannan mutumin yana ƙara buɗe ƙofa ne domin maƙiyanmu 'yan mulkin mallaka su sake shigowa. Ya miƙa wuyanmu ga haraji irin wanda take kisa zan ce za ta yi ma, tunda wannan ya wuce a ce matsatsi. Yanzu maganar da ake yi, Amurkawa ne ma aka sauke a cikin ƙasashenmu, wanda yake duk mai hankali ya san duk wannan tashin hankalin daga Boko Haram zuwa wayannan 'yan ta'addan da suke kidnapping, suke karkashe mutane, duk an san cewa makirci ne irin na Amurka. Su kansu Amurkawan sun yi bincike, sun yi publishing cewa eh, hakika kuɗaɗen da suke turowa cikin wayannan shekaru musamman ake aikawa ga wayannan mutane. To wannan wani irin yanayi ne har kuma wai a ce saboda la to ai dama zancen da muke ma al'umma kenan. Muna gaya musu cewa wayannan gungun 'yan siyasan ba abin da ya haɗa su da maslaha irin ta al'ummanmu. A hakan ne gaba ɗaya suke komawa jam'iyyarsa da nuna cewa eh, lalle su masu goyon bayan ya koma kujerarsa ce ta mulki. To a dalilin yaya? Wannan ya wuce aikin hankali. Kawai abin da ya rage mutane ne, yaushe ne za ku fito da amintattu da ke cikinsu domin a miƙa musu ragaman mulki kawai. Shi da kaɗai abin da ya rage. Iyakan hanyar kenan da suke da ita idan ba sanduna za su ɗauka ba. To hanyar da suke da ita shine na amfani da ƙuri'o'insu, su jefa ma amintattunsu wanda su ne suka ciro su, ba wai wanda ya je posta ya ce yana neman shugabanci ba. Ku tsaya kuna dibawa a ce a tsakanin wannan da wannan wanne ne ya fi cancanta. Wannan magana ce ta banza ta wofi. Ku fito da mutane amintattu daga cikin ku tun wuri, a nema musu jam'iyyan da za su yi takara ko jam'iyyun da za su yi takara, ku jefa musu ƙuri'a, mu rabu da wayannan azzalumai.
Injiniya Ibrahim Haruna Soba kenan, guda cikin dattijan siyasa a yankin arewacin Najeriya. Da kalaman nasa ne kuma za mu leƙa jihar Jigawa, wacce ake ta musayar wutar ra'ayi tsakanin magoya bayan gwamna Umar Namadi Modi da kuma magoya bayan tsohon gwamna Muhammad Badaru Abubakar, biyo bayan bikin karɓar katin jam'iyyar APC da tsohon ministan tsaron ya yi a ƙarshen makon jiya. Abubakar Shehu, lakabin Babba SA, guda ne cikin masu kare gidan siyasar tsohon gwamna Badaru, ya ce ko iya yawan jama'ar da suka taru domin raka Badar yankar kati sun isa su gwada wa magauta cewa kura fa ko ta mutu kura ce.
Duk wani wanda yake tafiyar moɗaɗɗiyar hula, wanda yake harkar ɗan moɗi, in dai a gidan moɗaɗɗiyar hula kake, to ka gama yawo.
Kamar ya moɗaɗɗiyar?
Ba su da capacity.
Wai Babba SA, wannan cika bakin da kuke ba ku ji da aka dinga cewa
Ai mu wallahi tallahi, ko yanzu, ko yau, ko gobe, ko yanzu APC ta tsaya da mulki a Najeriya, wallahi ta biya minista, ta biya Badaru Abubakar Talamis. Kuma muna godiya da al'ummar jihar Jigawa, muna godiya da al'ummar karamar hukumar Babura, muna godiya da duk wani ɗaukacin lahirin ɗan jam'iyyar APC wanda ya zo ya ba mu gudunmuwa, wanda ba mu gayyato ya ba suka zo. Ai sun zo suna cewa wai mutanen nan ba mutane bane, aljanu ne.
A'a, ai cewa ake sojojin haya kuka
So su ƴan moɗaɗɗiyar hula, ƴan ɗan moɗi kenan.
Babba SA.
Su ba su da kowa.
Cewa aka yi kuma sojojin haya kuka ɗebo fa.
Kullum muna gaya musu. Ba wani sojojin haya, wallahi tallahi ɗan ƙwararro. Wa'annan mutanen Badarawa ne, mutanen Badar ne. Kuma wallahi tallahi Badaru ko yanzu alhamdulillah siyasar sa a Najeriya da jihar Jigawa ko yanzu ya nuna musu cewa hi ba sa'an su bane. Kuma ina so in ƙara gaya musu.
Amma dai ai Ranar dangwala ita za ta tabbatar.
To ai mu 'yan dangwala muka tara, ai mu ba taron iska muka yi ba. Ai duk wanda ka gani a Babura, a iya taron da ake na Babura, ai ya ba su mamaki.
Nawa nawa aka ba su?
Ai ba wanda aka ba kuɗi wallahi. Ba don kuɗi suke siyasa ba.
Suna fajen ka, Babba.
Ai siyasar Badar ai ba ta kuɗi ba ce. Ai duk wani ɗan Badarawa ai ba na kuɗi ba ne. Duk wanda yake son Badar a jihar Jigawa, wallahi in dan kuɗi ne da yanzu ba a samu. Amma saboda ƙauna da mutunta mutane da karamci da kuma irin karamta ɗan adam da mai girma tsohon minista yake yi, shine yake tayar musu hankali, yake buɗe musu ƙwaƙwalwa, suke ganin cewa kamar in an zo an buga za su ci wasan. To ga hirar tun daga yanzu ba a je ko ina ba, mu ɗan Badarawa mun ba ku kunya, wallahi Jigawa ba sulhu.
To idan kuma gwamnan suka je suka haɗe da shi
Babu sulhu. Ai bai girma tsohon minista ba zai ba taɓa yadda ya sulhu ba.
Idan kuma ya
Mu ba mu yadda ba, ba mu yadda in hiya yadda ba, mu ba mu yadda ya sulhu ba.
To kaga ku za ku kwana a ciki din kenan.
Ba wani magana kwana a ciki, wallahi a waje za mu kwana ɗoɗar. Kuma APC muna ƙara gaya musu kwangilar kai ta suka ɗauko a jihar Jigawa.
Abubakar Shehu, lakabin Babba SA, ɗan jam'iyyar APC a jihar Jigawa. Sai dai kuma gusawarsa ke da wuya sai ga Nafi Usamatu Kogga yana mai jan hankalin magoya bayan gidan siyasar tsohon gwamna Badaru da cewa su taka a sannufa cikin wannan rigima, domin idan suka zaƙe nan gaba za su kwana ciki, wai ta Bahaushe da yakan ce idan tukunya ta yi bori kanta take batawa.
Kaga zuwa wannan tarbar Badar din da aka raka shi ya je ya karɓi katin dan jam'iyya, ban ce ba a daidai, amma da na ji yara matasa an fito ana ba sulhu ba sulhu, su nake gargada su iya bakin su. Wallahi Badar ba zai iya rigima ba.
Au,
Wallahi rigiman, wallahi shi ya sani ba zai iya rigima ba, wallahi ba zai iya ba.
To amma kuma wannan ba tauna tsakuwa ne dan aya ta ji tsoro ba?
Ba To ai in ya tauna tsakuwar aya ta ji tsoron, su ko magoya bayan su zai zubar.
Kamar ya?
A baya ba a yi haka ba, tasowa da suka kafa wani wannan wai Badarawa menene, suka yi taro a Kafin Hausa, suka yi menene, suka yi can, suka yi can, wurr, da ya sunna ya tafi sun ƙara ganin sa.
To amma me yasa kace ba zai iya faɗan ba?
Yawwa, abin da yasa duk abin da kai ƙoƙari ka bar legacy. A gwamna da tsofaffin shugabannin ƙananan hukumomi ne suka zo suke mara mar baya yanzu. Dukkanin su yawanci ba su da mukamai a gwamnati, wasu kuma suna da mukaman ma sun rena mukaman. Saboda haka ni na yi ciyaman misali lokacin Badaru, ba ni da ₦100,000 tawa, ya ɗauke ni ya bani local government ciyaman, na zama attajiri, na zama mai kuɗi a ƙaramar hukumar, an zo ana nuna ni a cikin masu kuɗin ƙaramar hukumar. Kaga in ya sauka dole wannan ka bi shi. Amma Badaru da ya minista, dan Allah dan Annabi, da Badaru ya baro Abuja, suwa ya baro Abuja bayan ya bar minista? Shine kullum abin da muke magana, in ka samu dama yi ƙoƙari ka kafa wasu a gurin.
To so kake ka ce da ya samu kujerar ministan bai taimaka wa kowa ba?
Gaskiya bai yi amfani da ita ba wajen taimakon mutanensa. Waye zai iya fito da kayansa yanzu ya kare mutuncin Badaru? Babu shi.
To amma kuma wannan cincirindan jama'ar da aka gani bai zama abin tsoro da zai tsora gwamnati ba.
Allah ka tsaya ka tsaya Siyasar mu ce ta Jigawa haka, in dai an yo gayya za a ba wa mutum kuɗin cefa ne, zai je ya hau mota a tafi taro da shi.
Au to.
Ko ni yanzu ina da Wallahi tallahi, ko ni yanzu gobe ina da kuɗi, ka bani kuɗi ka ce in tattara maka mutane a Jigawa, na rantse da Allah za ka yi mamakin taron da zan haɗa.
So kake ka ce jama'ar ma duk biyan sa aka
Siyasar mu ce an sa mana yunwa da talauci da tunanin cewa wane ne zai mun.
Allah shaida ne malam, ka ɗau kuɗin cefane ka ba mutum ba shi yake kira taimako ba. Ka kafa mutum yau Ganduje da ya samu dama ya zama national chairman.
Amma Sarakan yaƙin gidansa da ake jin ya kakkafa duk wannan.
Su wane ne? Billahi lazi la ilaha illa huwa, sarakan yaƙin gidan nasa sai ka tausaya musu. Ai duk muna ciki da dukkanin su in ka to wallahi sai ka tausaya musu. Badar yana da kuɗin, biloniya ne, yana da kuɗin da zai iya jika kowa a cikin su a zo in gwamnati ce ma zai rige, amma ba zai iya ba wallahi. Ina da yaƙinin cewa da ɗan moɗi da Badar sai an zo an zauna a teburin sulhu. In dai a jam'iyyar APC kowa zai zauna, shi Tinubu ɗan siyasa ne, ba zai taɓa yadda a ce a jiha ɗaya gwamna da tsohon gwamna suna faɗa kuma duka nasa ne ba, kuma yanzu ana hannun rigima, ya san an ɗauko hanyar kada mai jam'iyya. Kuma daga ran da aka zauna aka yi sulhu ɗan moɗi da Badar, na rantse da Allah duk wanda suka zaƙe a rigimar nan a bayan Badar, na rantse da girman Allah ba su da makoma.
Matashi Nafi'u Usamatu Kogga kenan, ɗan siyasa a jihar Jigawa. A Kano kuwa, kamar yadda aka sani, babban labari shine na sauyin shekar gwamna Abba zuwa APC, wanda aka yi bikin karɓarsa cikin jam'iyyar a hukumance. Biyo bayan abubuwan da suka je suka dawo, Comrade Adamu Abdullahi Karkasara ya leko cikin wannan shiri ɗauke da tambihi.
Wannan taro da aka yi a jihar Kano na karɓar mai girma gwamna, babu abin da za mu ce da al'umma, babu abin da za mu ce da mai girma gwamna, babu abin da za mu ce da manyan baki, sai dai mu gode musu. Taro ya yi taro, kowa ya ga irin yanda al'umma suka fito loko da saƙo, yanda mai girma Sanata Barau Jibrin ya tsaya tsayin daka wajen fidda mai girma gwamna kunya na ganin cewa an yi taron nan lafiya, an fito lafiya, an yi lafiya, an gama lafiya. Kuma taro ne wanda ya haska abubuwa da yawa. Eh, Allah ya kullun idan ka dogara da shi, Allah zai ta fito da kai, ba sai ka zo ka cewa ni ne wani ko ni ne wani ko kai danzazan kaza. Duk inda ka shiga garin nan, tun daga kan airport, Zangero, duk wata hanya idan ka shiga, ba abin da kake gani illa riguna za ka ringa gani na mai girma sanata da Abba Gida Gida da mai girma Tinubu. Za ga an saka Tinubu Abba Barau TAB, haka za ka yi ta ganin riguna kamar mutane a nan gurin aka halicce su. Da haka ba abin da mu ce da Allah sai dai mu gode. Taron na an yi shi lafiya, an gama lafiya. Muna addu'a wannan haɗuwa da muke da mai girma gwamna, Allah ya sa zame mana farin ciki. Duk wasu ƙananun kunji kunji da wasu suke ta ƙoƙarin dole sai an samar da shi a cikin jam'iyyar APC, Allah ka yi maganin sa. Allah ka dubi mai girma sanata, wannan abubuwa da yake da kyakkyawan manufa da kyakkyawan niyya, Allah ya ci gaba da cika masa burinsa. Allah ya haɗa kanku da mai girma gwamna, ku ci gaba da gina jihar Kano da al'ummar jihar Kano, musamman mutanen Kano ta Arewa wanda suka danka maka amana, kake ƙoƙarin sauke amana da suka ɗora maka.
Adamu Abdullahi Karkasara kenan, babban mataimaki na musamman ga Sanata Barau Jibrin kan harkokin yada labarai. Sai dai kuma idan ba a manta ba, gwamna Abba ya ce ya sauya shekar ne da zuciya ɗaya kuma domin ci gaban jihar Kano. Har ma kuma kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu, wanda a cewar Alhaji Shehu Yusuf Kura akwai ayoyin tambaya game da kalaman gwamna Abba da na jagororin APC kan abin da ya shafi kawo wa Kano ayyukan ci gaba daga gwamnatin tarayya.
Abba, na ga mai girma gwamna yana ta faɗa lokacin da ya tashi, lokacin da wasu ƙungiyoyi suka je, ko na malamai ne ko na mata ne, yana cewa tunda suka koma ma abubuwa sun fara canzawa. Yanzu ma an ce za a ware wa Kano tiriliyan 1 ta layin jirgi za a kawo, saboda haka wannan za mu samu arziki. Sannan kuma zancen tsaro, yanzu ba mu da wata matsala, duk sanda muke son taimako za mu ga gwamnati kaza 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 kaza. Amma kafin Abba ya koma APC, 'yan APC da suke cikinta su suke zayyana mana zankaɗa zankaɗan ayyukan da Tinubu ya yi wa Kano. Saboda haka komawar Abba cikin jam'iyyar APC ko kasancewarsa a cikin jam'iyyar NNPP kai bata hana Tinubu izo wa Kano aiki ba. A gurin 'yan APC fa, wani dan majalisar wakilai a Bichi ya fito ya faɗa an saka biliyan 250 wajen layin dogo, an saka biliyan 250 wajen layin gas, an saka biliyan kaza, duk wannan Kano ce, duk wannan kaza da suka yi taɓaɓatu. Tinubu ya raya Kano, Tinubu ya mai da Kano Madina, ya yi kaza, ya yi kaza. Sai Abba Gida Gida ya zo ya ce in ban koma APC ba, Kano ba za ta samu rabo daga gwamnatin tarayya ba. To dan Allah dan Annabi, 'yan APC da 'yan NNPP Abbasiya, ku gaya mana mecece gaskiya. Wancan ayyuka da ɗan majalisar tarayya daga Bichi da shi Kawu Sumailan shi ma da ikoma cewa ina koma ne saboda maslahar mutane na, yanzu za a ware, za a yi noman rani.
Kuma an gani a ƙasan ku?
An gina famfuna, an yi waye, an yi waye, duk ya ce Tinubu ya yi musu wannan.
A'a, ya ce ne ba an gani a ƙasa ba ma.
Za ka saurare ni, ya ce Tinubu zai musu wannan ko ya musu wannan ko?
Haka.
To menene hujjar kuma Abba ya koma gurin su?
A dan kogi bai daɗi ba, ai wai da a ƙara samun ƙari.
To idan haka ne, me yasa shi ya balle shi kaɗai ya tafi?
Ai ka san dai ba shi ya kawo kansa kujerar ba, Allah ne ya kawo shi da taimakon wani, kuma wanda yake da taimakon nan nasa ina nan da ransa bai mutu ba.
Amma kuma shi ma wannan ai za a ce ba shine kai tsaye ba, tunda al'umma 'yan dangwale su suka yi kaɗa ƙuri'a.
To a nan za a rarrabe da bancin makaho. Yanzu tun da Abba ya koma APC, ka duba ka kasa kunne, kai ɗan jarida ne mashahuri a garin nan. Duk wanda suke murna, suke ɗoki, suke farin ciki da 'yan APC ne, sai 'yan Kwankwasiyar da suke da mukamai da suka bi shi saboda mukamansu.
Kujerarsu suka bi.
Kuma ba sa shiga rediyo suna kazallaha, suna fiffikewa cewa alhamdulillah, kai mun ji daɗi, kai wannan abu alhamdulillah, mun koma gurin Ganduje da Tinubu, kai wannan bala'i me ake da NNPP. Ka taɓa ganin ɗan Kwankwasiya ya shiga rediyon ka ya zo ya yi wannan? Idan har 'yan APC suna ɓaɓacin cewa tun Abba ina NNPP ɗinsa ina gwamnansa suna yi mana ayyuka na alheri. Shi kuma Abba ya zo ya ce a'a, zan koma ne saboda babu irin waɗannan ayyuka na alheri, sai na koma.
To ɗaya daga cikin su yana faɗin ba daidai ba.
Ɗaya daga cikinsu dai ina faɗan ba gaskiya ba.
Haka.
Dole ɗaya daga cikinsu ba gaskiya yake faɗa ba. To su waye ba sa faɗan gaskiyar? Ku za ku nemo mana.
Yanzu Yanzu makomar jihar Kano a wannan juyin siyasar da aka yi.
Na ɗaya kenan. Yawwa.
Menene hasashen Yusuf Shehu Yusuf?
Ni abin da nake gani a siyasance, mai rabo ka ɗauka za a yi.
Oh, babu alamun hasken cewar ga inda nasara take?
A'a, babu. Ka san dalili? Saboda dama siyasar Kano ba ta ɗaukan ciki ta yi naƙuda ta haihu sai dab da zaɓe.
Alhaji Shehu Yusuf Kura kenan, jigon siyasa a jam'iyyar PDP. An sauraro duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Mubarak Awal Unguwa Uku da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.